Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Tsananin ƙiyayya. Khalil na zaune yana waya a bakin gate, mai gadi ya ƙaraso wajen daga boys quarters. Khalil ya saka wayar a aljihunsa bayan ya gama. Aminu da har ya zauna ya miƙe ya ce, "A'a, bari in baka waje ka ci gaba da wayarka." Khalil ya ce, "Na gama." Aminu ya dawo ya zauna yana kallonsa ya ce, "Na lura ba ka son ka yi waya a gaban mutane saboda hayaniya ko?" Khalil ya ce, "Haka ne." Aminu ya ce, "Ina can tare da su Saminu muna ta jajanta lamarin tsuntsayen nan da suka gudu. Abin da mamaki da al'ajabi, sun kusa shekara ɗaya da rabi fa a wajen, ba a taɓa neman su an rasa ba sai yau." Khalil ya ce, "Ai gwara da suka gudu, kar zunubanta ya dinga shafar su su ma." Aminu ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, "Wallahi ba ka da dama, ni tashin hankali na abincin da ta ce za a hana mu, in an hana mu abinci ya za mu yi? Ba fa kanta kenan ba, duk da na san uwarta ba za ta yarda da hakan ba, amma makira ce tana iya biyo mu ta ƙwace idan an kawo mana." Khalil ya yi murmushi kawai. Aminu ya ce, "Amma fa kana ba ni tsoro da mamaki yanda kake nuna mata ba ka shakkarta. Akwai wani littafi da na taɓa saurara a Shafa Labari, ka ga yanda ta saka ka a gaba, to haka ita ma yarinyar littafin ta sa mutumin a gaba yana aiki a kamfanin babanta, ita kuma ita ce manaja a kamfanin. Ta yi ta masa wulaƙanci da rashin mutunci, daga baya ta zurma a son shi in gaya maka, to sai." Dakatar da shi Khalil ya ce, "Me kake nufi?" Aminu ya gyara zama yana washe baki ya ce, "To wa ya sani ko hakan zai iya faruwa wata ran. Bari ma ta ga sanɓalele mai dogon hanci, ka fa san matan nan ba alƙibla gare su ba." Khalil ya ce, "Ai kuwa ta wahala. Banda abinka ina ita ina talaka, sai dai kuma ba ta san wani talakan ma ko da kuɗi aka haɗa shi ba zai saurare ta ba. In dai kamar ni talakan yake wallahi ko kallonta ba zai yi ba." Aminu ya gwalo ido sai kuma ya tuntsire da dariya ya ce, "Yanzu kana nufin misali yau a ce maka ga ta nan ka aura, ba za ka aura ba?" Misali ya ce, "Misalinka ba mai yiwuwa ba ne haka," Khalil ya ce mai, "har duniya ta naɗe hakan ba za ta faru ba, don kuwa da in aure ta gwara na auri Kirista ko kuma in dawwama ba auren. Kai ka san darajar da Allah ya yi ma ɗan adam kuwa? To bari ka ji, ko da kuɗi wannan yarinyar ba za ta tsaya inda budurwata take ba, ga ta dai 'yar talakawa kamar ni, amma ita wannan fitsararriyar ba za ta tsaya inda za ta tsaya ba wallahi. Aminu ya ce, "A'a, dole za ka ji haushinta wallahi, ni ma kuma ina taya ka jin haushinta. Kullum ji tijarar fa da ta yi maka ɗazu. Banda yanayin rayuwa ina za ta gan ka har ta cakume kalar rigarka tana dungure kanka tana maka munanan zagi. Aƙalla ai za ka ba ta kusan shekaru 10 na sani, amma ta maka wannan cin mutuncin da tijara gaban Nihal da ƙawarta. Ba ma wannan ba, ji yanda ta ɗau bahon ruwa gaba ɗaya ta juye maka a cikin jama'a." Khalil ya wani murmushi bai dai ce komai ba. Aminu ya ce, "Ni dai yau a ce min ga ta in aura zan yadda in aure ta ko don kuɗin babanta da kuma halaccinsa, sai kuma in saita mata zama." Daga sama har ƙasa Khalil ya kalli Aminu bai san sanda ya yi dariya ba ya ce, "Kai ta kuɗin kake kenan." Aminu ya washe haƙora. Khalil ya girgiza kai yana murmushi. Aminu ya ce, "Wallahi ni fa na ji daɗin buɗe kejin nan da aka yi tsuntsayen nan suka gudu. Allah ne ya bi min haƙƙina abin da ta min jiya a kansu." Khalil ya ce, "Ku kuka bar mata tsuntsayen suka kai har war haka a gidan ai." Daga haka ya miƙe ya bar Aminu a wajen. Zai je ya yi alwala kafin a kira sallar isha'i. Nihad na komawa ɗakinta ta ga miss call ɗin Husna da yawa. Ta zauna a gefen gado ta kira ta, yana fara ringing Husna ta ɗaga. Nihad ta dinga jin hayaniya ta ce, "Kina ina ne?" Husna ta ce, "Ina Mazida Suite." Nihad ta ce, "Me ake yi a nan?" Husna ta ce, "Wallahi na manta ban gaya miki ba, shekaran jiya a makaranta abokin saurayin Naf ne ke birthday.
Na yi ta kiran ki tun ɗazu ba ki ɗaga ba, dama wai in gaya miki. Nihad ta ce, to ai tun jiya ya kamata ku gaya min, kuma yanzu kin ga dare ya yi. Husna ta ce, kash, kin ga ke matsalar ki kenan Nihad, ƙarfe 8 ɗin ne dare ya yi? Nihad ta ce, to ta yaya ma za a yi in taho babu mai kai ni? Kin san wawan nan har yanzu Abbanmu bai kore shi ba. Wa ya sani ma ko asiri ya yi ma 'yan gidan namu suke bin bayan shi. Umma ce kaɗai fa ke bayana a koda yaushe. Gaba ɗaya na zuba ido yau in ga ko zai tafi, ban ga ya tafi ba. Husna ta ce, kin san abin da zai faru? Nihad ta ce a'a. Husna ta ce, yanzu za mu fita mu ƙaro wasu wine ɗin. Kawai ki san yadda za ki yi. Za a yi ki fito mu haɗu a wannan ƙaton supermarket ɗin na unguwarku. Nihad ta ce, kar fa ku bar ni in yi ta jira Husna. Husna ta ce, haba wani jira, bayan ga shi nan yanzu ni da Naf da Sumi za mu fito. Nihad ta ce, ok, bari in shiga masallaci saboda 'yan sa ido sai in fito. Husna ta ce, sai mun haɗe, kar kuma ki ce ban gaya miki ba. A abokan celebration ɗin da 'ya'yan gwamnoni a ciki, shiga ce ta kece raini za ki yi, duk da na san ki ba wasa. Daga haka Husna ta katse wayar. Nihad ma ta miƙe ta shiga banɗaki ta yi wanka a gurguje. Jin ana kiran sallar isha'i ta ɗauro alwala ta fito da sauri ta tada sallah. Bayan ta idar ta fito da wani gown 'yar ubansu. Kana ganin ta ka san ta ji kuɗi, wanda Aliyu ne ya siyo mata daga ƙasar waje ta saka. Ko makeup ba ta yi ba, ta harhaɗa kayan makeup ɗin da turarurruka a wani babban jakarta da zai iya ɗaukan hijabi da takalmi da tarkace da yawa. Tana jin an tada sallah sai da ta jira aka yi raka'a ɗaya sannan ta fita da sauri bayan ta sa ma ɗakinta maƙulli, ta kula da falon don ta tabbatar da babu kowa a ciki, kowa yana ɗakin shi. Dama kuma gidan ana magariba kowa yake shigewa ɗaki, ba mai shiga wani wajen, sai kuma washegari idan an haɗu a wajen breakfast. Yawanci da yake ɓangaren Umma ɗakinta yake, Umma kam da ta shigo ta ga ko tana waya kuma da wa take wayar, to dai ta sa mukulli ta je ta shiga za ta je da ta sa mukulli za ta je ta shiga ta ji a kulle. Da sauri da sauri ta fito compound, nan ma ta ci sa'a babu kowa, duk suna masallaci. Kan ka ce me ta bar compound ɗin ta kama hanyar inda supermarket ɗin da Husna ta ce ta jira su. Tana isa wajen ko minti 5 ba a yi ba, sai kuwa ga su sun ɓullo. Suka ɗauke ta suka wuce da ita. Husna ta ce, yanzu da Habibu na nan na san da kansa zai zo ya ɗauke ki idan aka gama fatin ko ƙarfe 12n dare ne. Yanzu dole kin ga sai mun ajiye ki a nan bayan fati in dai ba saurayi kika yi a can ba. Nihad dai ta zuge jakarta ta fara gyara fuskarta za ta yi light makeup. Wajen fatin ya haɗu iya haɗuwa kamar yadda Husna ta faɗa. Ai kam 'ya'yan manya ne suka wuce wajen. Gaba ɗaya fitilar wajen dim aka yi da ita. Babu abincin da babu da kuma kayan sha, ruwan lemo har da ruwan giya ma akwai a wajen. Kai komai da ka sani akwai. Ɓangaren kayan abinci, ciye-ciye da kuma maƙulashe duka akwai a wajen. Kek ɗin da budurwar tasa ta yi masa ne kaɗai abin kallo. Duk hayaƙin sigari ya turnuƙe wajen, an sha shagali iya shagali. Birthday ɗin sosai ya haɗu. Abin da Nihad ba ta yarda da shi ba shi ne ta sake ma maza fuska a wajen. Za ta dai shige-shige cikin ƙawayenta mata, amma ba ta zama a cikin maza. Ko da kana ta shishshige mata ma banza za ta yi da kai ta yi ta danna waya. Husna ta kwankwaɗe gilas ɗin giyan nan gaba ɗaya. Na biyu kenan ta sha, Snap da sauran 'yan matan wajen su ma duk abin da suke sha kenan. Husna na kallon Nihad da ke riƙe da cinyar kaza da wani drink a gabanta. Ta ce, wallahi ki ɗanɗana wannan ya fi na wancan ranar daɗi, sannan shi wannan babu abin da za ki ji idan kika sha.
Wallahi da daɗi. Nihad ta ce, a'a, ba zan sha ba gaskiya, wannan lemo na ya ishe ni. Zuli ce ta ce, ke daɗina da ke kin fiya kwafsa wa mutane. Don Allah ki ɗan kurɓa, idan bai miki ba sai ki bari kar ki sha. Ni ma kin san ai ban fiye son irin waɗannan ba. Amma tun da kika ga ina shan wannan ya kamata ki san ba ƙarya aka yi miki ba. Nan duk suka yi mata ca a kan cewa ta ɗanɗana, idan ba ta ji daɗinsa ba sai ta bari. Husna ta cika mata glass cup ɗin gabanta ta ce, ki ɗan yi kurɓa ɗaya ki ji. Nihad ta ɗauka ta kai baki ta kurɓi kaɗan, bayan 'yan sakanni ta ware ido tana kallon su ta ce, kai, da daɗi gaskiya. Husna ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, ba na gaya miki ba da kin tsaya kina kwafsawa. Nan Nihad ta kwankwaɗe gaba ɗaya. Ta kwankwaɗe kofin gaba ɗaya. Ta shanye naf sai dariya take tana cewa, wallahi ki bar ta haka Husna, ni dai na gaya miki. Husna ta ce, to me a ciki, ai ba wani bugarwa yake ba. Haka dai Nihad ta sha ta yi na fatin gaba ɗaya, ba a ƙarasa da ita ba kenan ta yi ta musu layi a wajen, banda dariya babu abin da suke mata. Husna ta ce, kai, amma jininta ma bai da ƙarfi. Ɗan wannan abin da ta sha shi ne zai bugar da ita. Nan suka ci gaba da shagulgulansu. Nihad kuwa ta kifa kai a wajen sai bacci. Ba a tashi daga birthday ɗin ba sai wajen ƙarfe 1n dare. Husna ba irin tashin da ba ta yi ma Nihad ba amma ta ƙi tashi. Da ta ɗago ta za ta koma ta kife kai. Wani abokin fatin ne ya ce, na kama ɗaki a nan, me isa kawai ba za ku bar ta ta kwanta ta huta ba? Husna ta ce, a'a, na san halinta, tana farkawa za mu samu matsala da ita. Kawai dai kamata ya yi mu ma a kama mana ɗakin, dama dare ya yi. Ba lallai a bari mu shiga makaranta ba yanzu. Idan ya so duk sai mu kwana a nan. Ba don ransa ya so ba haka ya kama masa ɗakin. Suka cicciɓi Nihad sai ɗakin da suka kwantar da ita saman gado. Husna dai na ta kafa-kafa da iPhone ɗin Nihad a wajen tunda ta san halin wasu daga cikin 'yan matan da ke wajen. Sai kusan ƙarfe 4:30 Nihad ta farka da wani azababben ciwon kai. Da ƙyar ta miƙe zaune tana bin ɗakin da kallo, sai kuma ta sauka tana layi ta nufi ƙofar da ke ɗakin wanda ban ɗaki ne. Ta kuma sani tunda sun saba lodging a wajen ita da su Husna. Tana shiga bayin bayan ta yi fitsari ta ji wani amai ya taho mata. Nan ta dinga kwarara aman tana riƙe da cikinta da ke juya mata. Da ƙyar ta wanke bakinta bayan ya lafa mata ta fito, ba ta sake komawa baccin ba saboda ciwon kai mai tsanani da yake takura mata. Ganin 5 ya kusa ta taɓa Husna da ƙyar, ta fi minti 10 tana tada Husna da ke zuba munshari kamar wani ƙato. Kafin ta buɗe ido cikin magagin bacci ta ce, wai ya aka yi Nihad? Da ƙyar Nihad ta ce, don Allah wa zai kai ni gida kafin 'yan gidanmu su kula ba na nan. Asuba ya riga ya yi. Husna ta ja tsaki ta ce, tsakar daren nan wa zai wani kai ki gida, kowa na bacci. Ki bari gobe kawai. Nihad ta ce, ke, asuba fa ya yi, ki duba agogonki ki ga. Wallahi na manta yayanmu na gida, zai iya zuwa bedroom ɗina ya ce zai tashe ni in yi sallah. Idan yana gari duk yana tashin mu. Husna ta ce, wayyo Allah Nihad, ki bar ni in yi bacci na mana. Haba, daga haka ta juya ta ci gaba da baccinta. Tashi Nihad ta yi da ƙyar ta buɗe jakarta ta ɗau hijab ɗinta ta saka, sannan ta buɗe ƙofar ɗakin ta fita. Babu kowa a reception ɗin hotel ɗin sai TV da ke aiki. Ta fita harabar wajen. Wani mutumi ta gani zaune yana ta zuƙar taba a wajen. Ganinta ya kashe tabar, ta nufe shi tana kallon shi, ganin Bahaushe ne ta ce, bawan Allah, idan babu damuwa ina son taimako a wajenka. Daga sama har ƙasa yake kallon ta ya ce, taimakon me? Ta ce, Nasarawa GRA nake so ka ajiye ni please. Ƙawayena da muke tare da su bacci suke, ni kuma ban zo da motata ba.
Ya ce, "Ok, babu damuwa, bari in ɗauko mukullin motata." Ta ce, "To na gode, ni ma zan ɗauko jakata." Daga haka suka koma ciki. Ta shiga ɗakin su, shi ma ya shiga nashi. Ta tattara komai nata a jakarta, wayarta ne kawai bata gani ba. Zaro ido ta yi lokaci ɗaya hankalinta ya tashi, ta fara tashin Husna a rikice ta ce, "Husna, ina wayata?" Da ƙyar Husna da take munshari kamar doki ta buɗe ido a fusace ta ce, "Wayyo Nihad, ki ƙyale ni mana in yi bacci. Me yasa kin fiye takura ne wai?" Hankali tashe Nihad ta ce, "Dalla ce ina wayata?" Husna ta ja wani tsohon dogon tsaki ta ce, "Ɗaga filo." Ta ɗaga filo ɗinta ta zaro wayar ta ajiye mata a gefe sannan ta ci gaba da baccinta. Nihad ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ɗau jakarta da wayar da sauri ta fita. Tsaye ta gan shi a harabar otal ɗin yana jiranta jikin motarsa. Bayan ta shiga motar shi ma ya shiga, suna fita daga suite ɗin ya ce, "Ku ne kuka yi birthday jiya?" Gyaɗa masa kai ta yi kawai ya ce, "Gaskiya ne, birthday ɗin na manya ne." Duk surutun da yake yi Nihad ba ta tanka shi ba, banda tashi babu abin da zuciyarta yake, gaba ɗaya ta ji ta ba daɗi. Haka ta dinga daurewa tana masa kwatance har suka isa daidai da inda su Husna suka sauke ta daren jiya. Ya ce, "Ina gidan naku?" Ta nuna masa wani layi da ke a rufe ta ce, "Zan ƙarasa da ƙafa, ka ga gate ɗin a kulle yake." Ya ce mata, "Ok, amma ya sunanki?" Cike da ƙarfin hali ta ce, "Aisha." Ya ce, "Masha Allah Aisha, ki bani lambar ki mana." Ta gyaɗa mishi kai kawai ya miƙa mata wayar ta amsa ta yi dialing wani tsohuwar layinta da ke a kashe ta ce, "Wayar a kashe. Sai na shiga gida zan kunna." Ya ce, "To shi kenan, na gode Aisha, ni sunana Mustapha." Ta ce, "Na gode, sai anjima." Daga haka ta buɗe motar ta sauka, cike da ƙarfin hali take tafiya don jiri ke ɗiban ta, ta shiga layin da ta nuna masa. Sai da ta ga ta yi nisa sosai a layin sannan ta yi ribas, ya yi ribas ya bar wajen, tana waigowa ta ga ya wuce. Ta juya da sauri ta fito ta fita daga layin sannan ta ɗau hanyar nasu layin. Gani ta kamar an idar da sallah bayan ta iso kusa da gate ɗin gidansu da sauri ta buɗe ƙarfen inda aka zagaye da flowers a ƙofar gidan nasu ta shige bayan flowers ɗin ta ɓuya tana mai da numfashi don har an fara fitowa daga masallaci. Tana ji aka shiga cikin gidan aka kulle gate sai kuma ta sake jin an buɗe gate ɗin. Muryar Abbanta ta ji yana amsa gaisuwa nan bakin ƙofar gate ɗin. Sai da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta ta ƙara yin lamo a cikin fulawoyin duk da tururuwa da take cizon ta ba ta damu ba. Ta fi minti 7 a haka ba ta sake jin motsin kowa a bakin gate ɗin ba. Hautsinewa cikinta ke yi ta ji amai na taho mata. Ƙoƙarin fitowa yake. Ƙoƙarin fitowa take daga fulawa ɗin don ta samu ta shige cikin gida kawai ta ga mutum zaune a dakalin da ke kusa da inda take laɓe. Sai da zuciyarta ya kusa shigewa cikinta duk don zatonta Yaya Faruk ne don shi ma yakan zauna a waje idan aka idar da sallah. Ya ɗaga kai jin motsi sai kuma ya miƙe tsaye da sauri komawa baya ya yi yana kallon ta da mamaki. Ita kuwa tsabar tsorata aman da take riƙewa ya taho mata. Ta durƙusa ta dinga kwarara aman a wajen. Kau da kansa ya yi bayan ya kula da aman da take yi. Ya sake kallon ta wannan karan da wani irin yanayi a fuskarsa. Duk sai da ta amaye sauran abin da ta sha a cikinta sannan ta miƙe da ƙyar. Sai da ta gama amaye komai sannan ta juya ta shige cikin gida ko kallonsa ba ta yi ba. Ya bi ta da kallo babu ko ƙiftawa ko sakan 20 ba a yi da shigarta ba sai ga mai gadi da gudu ya fito waje yana kallon Khalil yana zare ido ya ce, "Ina mai tabbatar maka da bata kwana a gida ba, dawowarta kenan daga duk inda ma ta je." Khalil dai bai ce komai ba mai gadi ya yamutse fuska ya ce, "Ni warin giya ma nake ji, ko kai baka ji ba don Allah." Khalil ya juya ya shige gate ɗin gidan ya zauna saman bencin da ke gefen ɗakin mai gadi da wasu tunaninnika da yawa a cikin zuciyarsa. Mai gadin ma ya shigo ya zauna ya ce, Ni fa sai nake ganin ma kamar warin giya take, ko kai baka ji ba. Khalil ya kalle shi ya ce, amma baka wanke bakinka ba ko? Mai gadi ya ɗan zaro ido sai kuma ya yi yaƙe ya ce, ai shi zan wanke ma na fito yanzu. Tashi da sauri ya shige ɗakinsa. Khalil ya kalli hanyar gate ɗin sai kuma ya miƙe ya fita. Jakanta da ya hango a cikin fulawoyin da ta bari ya ɗauko ya shige cikin gida, sannan ya nufi chalet ɗinsu. A falo ya tadda su Saminu sun yi ɗaiɗai da duk suna bacci. Ya ciro makullin ɗaki a aljihu ya buɗe ɗakin sannan ya shiga ya kulle ƙofar. Zaunawa a gefen gado ya buɗe jakar, takalma ne masu tsini ya fara cirowa da kayan kwalliya da turarurruka, sai iPhone ɗinta da ya gani ya dinga jujjuya wayar don a lock yake, sai kuma ya ajiye ya ci gaba da ciro sauran kayan jakan. Bai san sanda ya buɗe baki ba ganin kwalbar codeine can ya ajiye a gefe. Ya buɗe wani zip da ke cikin jakar, still ya dinga kallon abin da ke wajen babu ko ƙiftawa. Ya kai hannu a hankali ya ciro su gaba ɗaya yana jujjuyawa. Wasu ƙwayoyi ne na maza da na mata ya ajiye su a gefen gado ya miƙe ya nufi window ɗin da ke ɗakin yana kallon waje babu ko ƙiftawa.